Magana wasu malam muna yin salati wa Imam Hussein alaihi salam da iyalan gidansa. Assalamu ala al-Husayn wa ala Ali bin al-Husayn wa ala aulad al-Husayn wa ala ashab al-Husayn wa rahmatullahi wa barakatuh.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين سيما صاحب العصر والزمان أرواحنا جميعا الله فداه. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أعظم الله أجورنا وأجوركم بمصابنا بالحسين عليه السلام، وجعلنا وإياكم من الطالبين بثاره مع وليه إمام المهدي من آل محمد عليه السلام. وبعد، المسلمين، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna ƙara jajanta wa juna da wannan lokaci, musamman a ranar irin ta yau, wanda yake a daidai irin wannan rana ne duka abin da ya faru da Imam Husaini da iyalan gidansa suka faru da su. Muna kuma roƙon Allah ta'ala da ya sanya mu daga cikin bayansa waɗanda za su ɗauka masu fansa ƙarƙashin imami na ƙarshe jika a wannan gida, shine sahibul asr wa zaman arwahu na jami Allahu fida. Hakika dukan abin da ake kira sadaukarwa Imam Husaini ya nuna ba kawai wannan al'umma ba, wa duniya ma baki ɗaya. Mutum da wanda yake bai tashi barin inda yake ba, bai tashi barin Madina zuwa Iraki ba, har sai da ya zama da kenan ya ɗauki duk wani abin da yake da dangantaka da shi, duk wani abin da ake jin cewa mallakinsa ne. Ma'ana fita ne wanda yake kenan bai da tunanin dawowa, bai da tunanin samun wani abu na duniya, babu kuma tunanin hasara ya bar wani abu a baya. Ta yadda yake iyalansa baki ɗaya sai da ya fita da su, hatta waɗanda ba su da lafiya sun so ko ya so ya zama da kenan ya fita da su, amma kuma dai ba za su iya irin wannan tafiya da za a yi ba. Saboda haka ire-iren waɗannan dole ya zama da kenan ya bar su a nan Madina. Ana misali akwai ƴarsa wanda ake kira Sayyida Fatimatu Sugura ko Asagira, wanda wannan ba a fita da ita ba saboda tana fama da matsanancin rashin lafiya a lokacin. Amma ya zubar da hawaye gaya shi Imam Husaini yayin da ya zamana bata kasance tare da shi ba. Kazalika ita ma ta zubar da hawaye wanda yake har ƙarshen rayuwanta ta kasance tana kuka ne. An ce lokacin da suka baro Madina aka bar ta a gida, ya rarrashe ta ce mata ba ki da lafiya, ba za ki yi wannan tafiya da za mu yi ba. Ta biyo tawagarsa tana cewa ya mahaifina, yanzu haka za ku bani ni kaɗai a garin Madina, ina mai fama da kaɗaici da ƙunci da jinya da kaza da kaza da kaza, ku tafi. An ci har yayi nisa sai ya dawo yana mai tsananin kuka ke cewa mata ki yi haƙuri. Dole ya samu wasu kalmomi na rarashi ya mata, ya ce mata idan muka isa da za mu isa, in muka isa Iraki zan turo da wata daga cikin ƴan uwanki, za zo a tafi da ke. Take to ba ta ki ba, amma ba ta jin za ta rayu har a ce wai an zo an ɗauke ta tafi Iraki da ita, ko yanzu ga irin halin da take cikin rashin lafiya. Ta ce amma tana so ya ɗan dawo da tawagar na nasu su zauna ko da na awa ɗaya ne, ta gan su ta ɗebe kewa da suka ce za su ɗaga. Ta ce to ku ba ni wannan ƙani na mana Abdullahi Rabi, in zauna tare da shi yana ɗebe min kewa, na ɗebe masa kewa, in ya so ko ku tafi. An ce sai da Zainab salamu alaiha alaiha ta fashe da kuka mai tsanani, take ce mata ya Fatima, mahaifiyar Abdullahi Rabi Da shi Abdullahi Rabi ba za su yarda su rabu da juna ba, ki yi haƙuri. To cikin 'ya'yansa ita ce kawai wanda ya bari, amma dukkan wanda kake tunanin yana cikin wannan gida ne Imam Husaini ko zuriyar manzo, Imam Husaini ya fita da su. An ce lokacin da aka yi sa Karbala aka yi abin da aka yi, wani hankaka ya zo ya shiga cikin Imam Husaini, ya yi birgima, ya yi birgima, sai ya tashi. Da ya tashi bai tsaya ko ina ba tun daga Karbala sai garin Madina. Da ya zo garin Madina ya sami, ya zo daidai kan gidan da aka bar Sayyida Fatimatu Sughra. Ya hau kan garu sai ya kama wani irin kuka, kukan da ba a san tsuntsu da irin wannan kukan ba. An ce sai da Fatima ta fito. Ta saurari wannan kuka kuma ta gan shi, ta ce an kashe Imam Husaini. Ta yi kuka, ta yi kuka, ta yi kuka, sannan ta fita sanar da waɗanda suka rage irin su Abdullahi bin Abbas wanda yake shi ma bai samu tafiya ba saboda makamta, irin su Muhammad Hanafiya wanda shi ma bai samu tafiya ba saboda lalura, da ire-iren su wanda suka rage daga cikin Banu Hashim. Ta sanar da su, suka zo suka ga wannan tsuntsu, suka je da kukan da yake, suka kama kuka su ma matsanaci. Sannan suka sanar da mutanen Madina cewa aka kashe Imam Husaini. Amma butulci na wannan na mutane a wannan lokaci cewa suka yi, yanzu Banu Hashim sun sake zuwa kuma da wani sabon sihirin kuma. Da suna cewa ana musu wahayi daga sama, yanzu kuma tsuntsu ne ke zuwa musu da wahayi an kashe Imam Husaini. An ce ba a jima ba bayan 'yan kwanaki kaɗan sai ga sako, tun da babu wayan salula lokacin, sai ga sako daga ƙasar Iraki cewa an kashe Imam Husaini. Kuma ya dace da daidai ranar da wannan tsuntsu ya zo ya zauna kan garu gidan su Fatimatu Sughra yake kuka. Kafin kuma abin da ya zo ya faru da dukkan waɗanda suke tare da Imam Husaini a Karbala ya faru da su, ciki kuwa har da shi Abdullahi Rabi. Wannan ramzi ne wanda ke nuna ba kawai wa musulmi ba, duk duniya cewa wannan bawan Allah ya yi dukkan abin da ake kira sadaukarwa, sadaukarwa kuma wanda take karɓar biya, ma'ana kenan wanda ta karɓa a wurin Allah ta'ala. Domin lokacin da aka yi misali kashe shi Abdullahi Rabi, ya tari jininsa ya watsa sama, ce ko ɗigo bai dawo ƙasa ba. Ma'ana kenan wannan qurbani nasa Allah ta'ala ya karɓi, kuma daga wannan jini mai sama ta yi jajazir da duka shauran halittu suka kama kuka. Abin da wannan darasi ke karantar da mu shine cewa idan muna so mu rayu ƴaƴaye, idan muna so mu rayu ƴantattu, idan muna so mu rayu cikin tsaro, idan muna so mu rayu cikin aminci, to dole dole ko muna so ko ba ma so sai mun sadaukar, ko da kuwa sashe mu ne za mu sadaukar da su.
هل من ناصر ينصرنا؟
Yau abin da ke faruwa da wannan al'umma ta gaza ne ta misaltu da irin sadaukarwar da zuriyar gidan manzo zara da mace suka yi. Saboda haka ko take ta ganin dukkan irin wulakancin da take gani. Allah mun tuba, in ba don misali samun su Maulana Ibrahim Zakzaky cikin wani al'umma da sai mu ce wulakanci ma al'umma na bata ga komai ba. A yau al'ummar musulmi ta koma banda cin kafa, banda cin dunduniyar junansu ba abin da suke yi. Waɗanda ma kake ganin suna ɓangare guda wanda za su haɗu su taimaka ma juna, sai ka ga suna yakan junansu. Yanzu misali, abun mamaki, iyakan abun mamaki abin da ke faruwa tsakanin ƙungiyoyin ɗariƙu na ƙasar nan. Muna da ɗariƙu, akwai Tijjaniya, akwai Ƙadiriya misali. Amma yanzu me ke faruwa tsakanin waɗanda suka yarda da mawkifi na Abdul Jabbar da waɗanda suke gana abin da ke ba daidai ba ne? Me ke faruwa? Ba har ne suke wurin hukuma ba? Yanzu suke wurin hukuma ba cewa abin da yake ba daidai ba ne a masa abin da za a yi masa, har ya kai ga waɗanda ma ba su yarda da fahimtar su ba sun haɗa kai da su domin ya zama kenan an ci zarafin wasu. To wannan ire-iren wannan kar mu ɗauka zai ka tafiya haka kawai. A'a, Allah ta'ala yakan ɗanɗana misali ma mutane wato kenan wasu musibu sakamakon abin da yake su suke aikatawa. Yanzu misali yau ina amfani misali abin da ya faru a Jos. Da waɗanda suka za ka yi taron zikiri da su a ƙasar na 'yan kwanaki kaɗan za su koma. Ina amfaninsa? An manta da cewa daidai inda wannan abu ya faru, a wurin kuma wata shekara daidai sallah babba aka je aka yi rif da kwarya ma 'yan izala, su kuma suna sallar idi.
Aka yanka dai yankawa har aka kasa namu su aka riƙa ci. Sauran musulmi suna jin ba abin da wannan abu bai shafe su ba saboda yan izala ya shafa. To kazalika yanzu kuma wani abin da ya faru da yan ɗariƙa Tijjaniya, yanzu su kuma izala suna jin ba abin da ya faru da su. Wani alama wani ɓangaren da bai shafi wani ba shi ma ce misali babu abin da ya faru da shi. To idan irin wannan rudanin za mu yi tafiya a kai, kai mu Allah ji kanmu. Gaskiyar magana kenan. Saboda haka a taƙaice kira a daidai wannan lokaci shine tunda Allah ta'ala ya yi mana muwafaka ya tada wani wanda yake ya sadaukar da kansa da iyalansa baki ɗaya irin Imam Husaini shine Maulana Ibrahim Zakzaky. To mu zo mu bara masa baya, mu kawar da duk wata hasada da kiyayya da kyama da wani rashin fahimta duk ma a gefe, domin kai ka san ba za ka iya ba, kai ma sai ka san ba za ka, kai ma wanda ka san ba za ka iya ba. Shi shi kaɗai ne kawai zai iya.
لبيك يا الزكزكي، لبيك يا الزكزكي، لبيك يا الزكزكي، لبيك يا الزكزكي. هيهات منا الذلة، هيهات منا الذلة.
Gashi ne yanzu Allah ta fito mana da shi. To kar mu ɗauka na muna ta murna, amma fitowar na jarabawa ne ma wannan al'umma. Za su zo su bi shi ko za su ci gaba da dukewa. Sai ku zaɓi ɗaya. Allah ta'ala mai da kowa gida lafiya. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin tahirin.
Ya ilahi, la kara lafiya.